Jiya ya zo da daddare ba? Yau su network din ya zo da wayan ma don kakansa yaushe ya zo? Har na kasan ma ba zamanin sa don aka samu wayan kasan ana bugawa gar a ce ana magana da Sani mai gwal a Gusau, yaya yaushe za ka taso ka kawo mana fata. Mu yi ta addu'a, mu yi ta addu'a, za mu ga abin alheri, za mu ga abin alheri a wurin Allah. Mu yi ta addu'a, babu bala'in da za su shafe mu da yardan Allah. Kuma masu yi za su kunyata a duniya da lahira da albarkan Qur'ani.
Insha Allah.
Addu'an mu kar mu sa komai, mu sa komai, kar mu sa komai, mu sa komai. Eh, ka mu sana kar ka sa komi, ka sa komi.
Aka yi.
Ba ka ce ba ka ji ba, ba shi kenan. Wallahu khairul makirina. Kullama awqadu naran lil harbi alaksa'u fiha.
Adafa ahalla. Ba za ta kalli.
Kaji magana. ورد الله الذين كفروا بغيظهم وكفى الله المؤمنين وكان الله.
Lan yanalu kital.
Ai tai ba ka ce kai shege ne ba, to kaga maganin shege.
Wa hazamuhu.
Eh, fahazamuhum bi iznillah, fahazamuhum bi iznillah, fahazamuhum bi iznillah. Eh, ina baka hanya ne inda ka bi. Eh, fahazamuhum bi iznillah, fahazamuhum bi iznillah. Yawa, in ka kafa tarun uwarka kwance ai ka gane. Eh, shi mutumin lafiya ne, ba Hausa ne ina ji sosai ba.
Lalle ka.
Eh, kakana daga Adudu ne. Yawa, ayi in dai kuɗin ne a tara kuma ba za a ci ba da yardan Allah.
Insha Allah.
In kuɗin ne ba za a ci ba, dukiyar da mulkin ma ba za a yi shi lafiya ba. In dai jinin talaka zai zuba a banza a bar shi. Kana shugaban ƙasa mutum 40 a kashe a Sokoto, wai ka je gabatar da littafi a Lagos na banza, don kana shugaban yan iska. Ka je wai za a gabatar da littafi mutum 40 a Sokoto. A Kaduna ga sama da nawa an kashe, ga Neja an kashe. Haba jama'a, haba. Ko dai dun ba uwarka ba, ko ba wanka ba, eh, dan adam. To, kun ga ce kun ji kun gani, ni dama zaɓen bani Isra'ila ne. Ni zaɓen bani Isra'ila ne ala ilmin, ala ilmin. Allah ka nike su dun zatin ka Allah. Allah ka nike su dun kudura da irada. Allah ka mana nasara, ka taimaka mana kamar da ka taimaka ma annabawanka don albarkan Qur'ani.
Amin.
Ka dawo da ƙasar nan da lafiya da zama lafiya da arziki. Masu arzikinmu ka ƙara musu, marasa shi ka ba su.
Amin. Amin.
A zamo talakan Najeriya, ƙaramin talaka shine mai miliyan 300.
Amin. Allah ka sa.
Amin don zati.
Allah ka sa.
Kai, ka ga banga banga. Malam Sani, da ka ga banga banga.
Subhanallah.
Eh, ai shi Allah ya san kuma ya ce walau basadallahu rizqa.
Li ibadihi labagaw fil ardi.
Allah, akwai littafi mai ilimi kamar Qur'ani. Ai wani da an bashi kuɗi ba za a zauna lafiya ba. Shi yasa sai a haɗa shi da talauci. In ya kama wannan sai ya karye. In ya taɓa idonsa ɗaya sai ya mutu. Ka gane ko? Ya yi nan abu ya rikice, nan ya rikice. Allah shi ya sani yana yin kuɗi sai ce ku yanka shi.
Inna lillahi.
Shi ya ce walau basadallahu rizqa li ibadihi, ya ce labagaw fil ardi walakin yunazzilu. Yawwa, sai a ɗan bashi kaɗan. Yana kuka. Ko baka san fasarar ayan ba ne? Ko ba haka bace?
Haka take.
A to. Sai ga an baka wani ka ga trillion yake da shi kuma hankalin shi a kwance. Kai ana fidda zakan 30,000 aka baka sai ga hannu na haka.
A sha a sha.
Ana lafiya Usman ce to ba kai ko Allah ne ko Allah. Walau basada Allahu rizqa li ibadihi la bagaw fil ardi. Shi yasa za ka ga mutanen gari 400 mutum 50 ne suke da juyawa. Wannan suna gini, wannan suna yanta, wannan suna noma, wannan suna dako, wannan a ɗauki akwatin gwal in an yarda da shi a sa a bi shi a baya. Allah, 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 Allah. Shi ya san duniya da lahira. To waye mu?
Shine Allahu
Waye mu? Kai da kake ce ka haifi wani ka san shi, ina ka san shi? Kuna dai zaune.
kawai.
Ya ce wani kad haƙiƙa ahidina mun yi alkawari kafin Muhammadu ka zo ila Adama, zuwa ga Adamu. Min kabul, kafin kai ayyuka Muhammadu mun yi alkawari, mun ka masa la'an nahiya, muka ce wala taqraba hazihi shajarata fatakuna min az-zalimin.
Zalimina.
Muka ce ga itaciya nan, kada ka yi kusa ka sha taba, in ji malaman jiya. Kul, kar ka sha taba, kar ka sha wiwi. A kul fanasiya Adamu sai ya manta. Walan najid, ba mu samu ba, lahu ga Adamu azaman azama. Kaji ba haushi barawo, ba mu samu. In an ce azama niyya, zaka ga wani sallar rana yayi da nafilan, yayi da sallah, yayi sadaka, yayi ƙoƙari. Dare na yi ba zai kwanta ba, ya sallar. Can ƙarshen dare ya tashi ya ta sallah. Sai ka ji mata ta ce, wai kai me kake nema ne? Saboda azama da Allah ya bashi. Wani kuma sai an tashe shi ce ka barin ƙara kaɗan. Azama niyya, ya zo addini, ya zo neman kuɗi, ya zo neman lahira, ya kama yin wannan aiki. Amma Adamu da muka yi muka ce kada ya kusanci itaciyan nan, waɗanda jin ba mu samu ba lahu ga Adamu azaman babban niyya na riƙe aiki, ba mu samu ba auren Adamu. Yaya Modibo, barka zuwa.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى. فقلنا يا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى.
Ina jin ka. Wani bawan Allah yana neman addu'a da mu da shi dukkan biya bukatan mu Allah. Ya ce wala kad haƙiƙa a hidina mun yi alkawari, mun yi umarni ila Adama zuwa ga annabi Adam min qablu, kafin kai Muhammad. Wani sai Adamu sai ya manta, muka ce kada yi, sai yayi. Walan najid lahu, ba mu samu azaman azama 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 niyya mai ƙarfi gare shi ba. Wa iska tuna lokacin da kulna muka ce kai Muhammadu baka lil mala'ikatin ga mala'iku kwata, muka ce kai goshi ƙasa li Adam ga Adamu. Duk mala'iku sun kai goshin su ƙasa sun ma Adamu sujjada, fasajadu sun yi sujjada illa Iblis, sai dai Iblis ne a bayaki. Kamar da aka ce ka riƙe Qur'ani shi kadai, ka ce kai baka yadda ba sai ka hada da gaure. Fa qulna, sai muka ce ya Adamu, ka saurare mu da kunnen ji. Inna haza, kaga shi wannan da yake biyayya gare ka, inna lalle ha saurara za wancan da kaga yake sauraron ka nan aduwwun laka, makiyin ka ne. In dai bai sallah to makiyin mai sallah, in dai ba Qur'ani ne kadai ba to makiyin mai Qur'ani. Aduwwun laka, makiyin ka ne. Adamu, wale zaujika, hadda matarka. A kai mai Qur'ani bai son ka yi to ai bai son matarka, ai bai son yayanka, ai bai son kantinka. Kullun ya ga shagonka ci gaba yake yi, ransa ba ce yake cewa alhaji na kwana ina gajiya to ya kasuwa, kuma ransa ne a bace. Kuma da wannan zaka mutu. Ai shine nake addu'a ko nace shi yadda yake so kara Allah ya nuna masa, yadda baya so Allah ya nuna masa. Fala yukhrijannakuma, kada ka yarda dai da kai da matarka mai suna Hawwa'u. In ka ma karyata ne haka ne ka ci. Fala yukhrijannakuma, kada dai su fidda ku da kai da matarka min aljannati, su raba ku da gona da inuwa. Idan kuka rabu da wannan gona kuka fita waje, to fa ta shakka za ku wahala. Gashi ana ciki, gashi ana ciki, kana zaune kana gumi kai kadai, ba wani komi gumi kake yi, billahi tunani kake iri iri, ka kama wannan ya tsinke, ka kama wannan in zai haɗu da gini sai ya karye. Ka samu kuɗin ka kasa zama lafiya, ka shiga gida a ce ba kaza ba kaza ba kaza, sai ka ga ɗan yaro ya fito, yawwa an koro ma makaranta. Ai ba ta shakka kenan, wahala kenan, ya samu wahala kenan. To fa kana da shi kenan, in kuma baka da shi ma kowa abokin gaban ka ne. Kaza in ya zo tsallake ce kaza waye wannan? Ba tashka ka wahala su wahala. Amma cikin gona akwai wani abu malam.
إن لك ألا تجوع فيها ولا تعري.
Ya ce Adamu, inna lallai laka a gare ka Cikin gonan nan da kake shagali da matanka, kai ka tabbata Allah ta juwa baka jin yunwa. Ai ba abin da dan adam yake gani a duniya ke ji a ce ba tsoro ba yunwa. Ai ka ga abin da ya faɗa a la'ilafi, lakanin kenan a ƙarshen la'ilafi. Ya ce allazi ad'amahum wa amanahum. To ai shine ka ji baka jin tsoro, ka je lahira ba tsoro. Fala khawfun alaihim. To kaga sai aljanna. To a duniya kana tsoro, a gida tsoro, a daji tsoro, a ƙauye tsoro. To kaga ba zama lafiya kuma. Ko ka ci abinci ba za gina jiki ba.
Gaskiya.
Allah ta juwa ba za ka ji yunwa ba fiha a ciki kai wala ta'ara ba tsiraita. Riganka da aka sani shine da an dogo eh ga ayatin lahi nan zuwa. Da an ga takalmi ga takalmin shi ma. Wai an san takalmin. Amma da ya zo ce to gashi nan dai ga takalma da yawa, ka san ba takalmi dai ba ne, Allah ya wadata. Me za a yi da tsiya malam? Ni gaba nake da shi gaga. Duniya da lahira. Sai gaba ya sake ce masa me?
وإنك لا تظمأ فيها ولا تضحي.
Wa annaka wa innaka duk dai. Yace wa annaka lallai kai Adam, wa innaka lallai kai Adam. Ka tabbatar cikin wannan gona da kake zaune la ta zama baka kishi. Ka ji wani abu na kishi ya ɗaga ma hankali har ka neme shi. Kullum haka daga kwance. Wala ta ba ba tsufa. Ai ba hantsi, ai hantsi yake sa tsufa. Rana to yana hantsi ya dake ka, bakin tun yana haƙuri sai ka ga bakin ya zo haka zama fari. Ranan farin ma ana yi sai ya yankwane. Ya ce aka gashin ka yake aka ina ruwanka bisa ido. Ya ce kaga shi aljanna inna laka alla tajua. Saboda haka ka riƙi iblis da kai da matarka, ku riƙe iblis maƙiyi. Kana ga kamar da shi ake shi kare ko? Oh, ai da mu ake yi. Ai ka riƙi iblis maƙiyi, ka bar komai, za ka ji daɗi a duniya, za ka ji daɗi a lahira. Eh, inna shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa. Ku riƙe shi maƙiyi. Ai tun daga Adam da ka riƙe shi maki kuka zuba gaba da shi. Amma kaga wannan hannu kuna faɗa, kaga Malam Hussein kuna faɗa, Malam Ibrahim faɗa, Malam Musa faɗa, wai da an ba abokan faɗan ka ba ne. Ga mai faɗa a lungu ya maka naushi ɗaya kwantar da kai, bugu ɗaya yake kwantar da kai. Ya ce to kaga da inna laka Allah ta juwa baka jin yunwa fiye a cikin kaje wala ta araba ko ta tsireta na lalacewa ban shafe ka ba. Wa annaka la tazmu baka jin kishi fiya, wala ta kuma baka hantsi rana ya buge ka ka lalace. Saboda haka ka kame ka kiyayi iblis, ku yi zaman ku lafiya da matarka. Kaga labari ya daɗi. A ce kana da wani gona kamar girman Kaduna, matarka ɗaya kuma ba ta tsufa, kuma ba wani haihuwa balle wani da daddare ta yi ya isa yi ku da ƙarar tsiya. A ce wai kun ƙaru. Ba shi ba rashin lafiya, ba inda za ka kuje, kullum daɗi ne. In dare ne daidai wacce ka ne wace magana ta. Baka ji suka ce mana aljanna kana kwance itaciyar za ka ɗiba ka ci, kana zaune ma za ka ɗiba ka ci. Alaji ba ta wata wahala. Shi 'ya'yan suka zo ba wahala ba ne, matan ka ƙara ba wahala ba ne, kai kanka in ka zauna kai kaɗai a wahale kake, in baka da kowa, don ba mai ɗauko maka ruwa, ba mai ce maka ƙala, kana zaune sai ka dangare fafure ka kai kaɗai. A ba mu taru kawai mu bi Allah mu huta shi kenan kawai. To ran nan sai aka yi yaya a dubu.
ووسوس إليه الشيطان قال يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى؟
Adamu ya ce wa lan najid lahu azman. To yaya aka yi ran nan? Sai ya ce fawasa ilaihi. Kula da karatu. Ina fa'ilin? Sai ce a shaitan. Kaji shaitan mai bata wuri. Sai ya sanya masa waswasi a ransa. Allazi yuwaswisu min aljinnati al-qur'ani. Shi zai ce kamar malami mare shi. Mare shi me zai yi? Ai malami ne mai haƙuri.
Kana mari sai malami ne danne kai zauna kanka. Ana akar makala ce a zama na yi kawai. Sai ka gane ashe shaidan ne kai ka.
Eh.
Kal a waswasin abin da ya faɗa, ka kula da karatun. Waswasin abin da shaidan ya sa ma Adamu, shi kuma Allah ya rawaito Alqur'ani ya gaya ma Annabi Muhammadu, Annabi Muhammadu ya gaya mana.
Allah.
Shaidan ya ce ya Adamu, Adamu ya ce na'am.
To fa.
Hal shin a dulluka in gwada ma in shiryar da kai ala shajaratul khuld, wata itaciya wanda in ka ci ba talauci ba lalacewa ba wani abu, ka zauna kenan a wannan gonan dindindin abadan, wa mulkin da kuma mulki da kuma ɗaukaka, la yubla bai tsufa balle ya lalace, ba ritaya.
Ya ce eh.
Gwamnatin Najeriya ya ce na'am. Sai ce to in dai ka yarda abin nan da aka ce kada ka yi, ka yi. Ba ya ce bai son kashe mutane, ya ce bai son zina, ya ce baya son ƙarya, ya ce baya caca, duk kai wannan zaka dawwama. Fa akala.
فأكلا منها فبدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة.
Je ka, je ka Abdu. Wa ase.
آدم ربه فغوى.
Na gode. Ya ce eh, ya ce in, eh, ya ce eh. Ba haka na sai ya ci itaciyar. Kaga ko Allah ya ce wala taqrabu hazihi shajarata minha, ya ci kawai abin shi. Yana gama ci cif, sai Qur'ani ya ce fa badat lahuma, ina fa'ilin, sau'atuhuma, munin su sai ya bayyana. Yana gama zina sai ya gane yayi kuskure, yana gama sata sai ya gane ya fada hallaka, yana gama kashe wani sai ya fada nadama, sai ya sha ƙwaya. Duk masu kashe mutane nan ba su da hankali a cikin su, da hankali bai iya kashewa, sai ya sha ya bugu da ƙwaya sannan yake wannan aiki. Ai sau'atuha munin ya bayyana kenan, ai munin ya bayyana, ai tsiraicin ya bayyana, da suna cikin sutura. Waɗafiƙa da shi da matarsa kuma sai suka shiga ya hasifani, suna yankowa alaihi ma bisa kan al'aurarsu min waraƙil janna, tufa shine gashi a jikinmu. Ai ganyen aljannan kenan. Duk wannan da ke ai auduga ne, daga gona aka samu shi. Wannan kaga wannan kala, wannan kala, wannan duk wani kala ne aka yi ne, auduga ne, kowane kaya fari ne idan shi aka yi. Allah ya ce a'a, wa asa Adam, wa asi Adam, Adam ya saba ma rabbahu fa ubangijinsa, fagawa ya hallaka.
ثم اجتباه ربه فتاب عليه وهدى.
Suma sannan can
An daɗe.
ijtabahu rabbuhu, sai Ubangiji ya zaɓe shi. Karka ce Adam fa kai ka daɗe kana sabo, kafin ka tuba fa sai ka daɗe kana aikin kalma a karɓa. Kar ka yi maganar su Malam Ibrahim in ka zo ka ce astaghfirullah lazim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. To mu ɗauki misali da kai, ka ce fanan kajinka mai kyau, ka yi komi, matarka ɗaya ne kamar idon dasba, ka haɗo kayanka za ka kai gida, ka ga masallaci za a yi sallah, kai sarkin sallah da wuri, kana ajewa yayan ka shahara ko kanin ka shahara ya zo ya buɗe ya ɗauke ya tafi da shi. Kwana nawa za ka yi ka yafe masa?
Babu rana.
A haɓa ya tunani.
Babu rana.
Wai babu rana. Ba za ka yafe mishi ba? Wato kai ba za ka yafe mutum nan. Ok. Ni ne kuka saba masa, kai ka zo ka kai astaghfirullah allazi la ilaha illa huwa. A baka san Allah ba, kai anne ne kawai. Baka ma san Allah ba. Billahi allazi baka san Allah ba, kai anne ne. Ka zo ka kama kalmar shahada na biyu, ka koma zurin Malam Zakariya'u su gwada maka Allah.
Kawai.
Allah ne ka zo to na ɗaya ne baka yanda ya ce ba. A can ya ce khufiyatan khifatan, babu shi. Khufiyatan ɓoyewa, khifatan tsoro. Kaga ba ko ɗaya. Baka yi shi a ɓoyen ba, baka kuma yi tsoro ba. To ina maganin gafara kuma? Ga kuma bai daina ba.
Mastabahu rabbuhu, sai ubangijinsa can ya zaɓe shi. Fataballahu alaihi. Allah kai mana haka. Fataballahu alaihi. Allah sai ya karɓi tuba a kansa. Wahada shi da shi sai dawo Qur'ani zalla.
قال اهبطا منها جميعا بعضكم لبعض عدو فإما يأتينكم مني هدى فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى.
Hudan. Nagode, nagode. Nagode. Suka ce da suna saman bakwai ne. Ranar da ya ci itaciyan ƙala ibidamina, sai aka ce da shi da matan su sauko. Aka ce da a sama suke sai suka gangaro. To wannan labari ba ka iya samun shi a Alƙur'ani. A ya ce walakum fil ardi mustaqarrun, da ƙasa aka yi ku, kuma damuwanku za ku rayu ne akan ƙasa, kuma ku ji daɗi zuwa wani lokaci. Kuma haka ya ce ba ne? Ya ce walakum fil ardi, akan ƙasar nan mustaqarrun nan ne matabbatan ku yake. Wa mata'un, kuma za ku ji daɗi ne ila hinin, zuwa wani lokaci. Qala fiha tahayu wa fiha. Maganar sama baka da alaka da sama, wurin zaman ka bashi a sama. A nan za ka rayu, ka yi aure, ka haihu, ka iya shegen ka, ka kare. A ce ana tsoron ka gari, rana ɗaya sai a ce ɗan dunkule ya dunkule. Ka je kuma can ka yi tsiyar ka mu gani. Ta kare. Shi kenan dunkulen da kai kare. A kan ƙasan nan za a ƙare kam. In alherin ma kai za ce Allahu akbar. Kaga wani kuma lokacinsa ya yi. Allah ya ji gansa, Allah ya ba mu kamansa, Allah ya ba mu kamansa, ko ma wanda ya fi shi. To ka ji alheri. In wani ne kuma ce to tun da an ce yana sallah in azumi ta yi, to Allah ya gafarta masa. Wai in azumi ta yi yana sallah. Eh, sai da azumi. Alif bin Amina, Allah ya ce a ku fice. Ai haka gwamnati take ma'aikaci. Ka gama aiki ka kai babba, aka same ka da kuskure, sai a ce to ka rubuta da kanka ka yi ritaya. Wato an maka mutunci kenan. Ba wai kana so ba ne, aiki ne an ga dai girman ka, ce to kai rubuta. Shi Tanko mai rake ya bar aiki da kansa, kuma ƙarya ne. To shi kaga ya fita kenan daga wurinsu kuma. Sai ka gan shi da yamma jarida yana haka. Ko jarida yake yi. Maimakon ya ɗauki ƙur'ani bai sani ba. Ta yi kenan. Haka Allah yake yi. Duk abin da ke gaya mana nan yana nan yana faruwa. Kai ne idon ka bai wurin. A rahi da min ha. Ku bi daga cikin jami'an baki ɗayan ku. A da aka ce jami'an baki ɗaya, da mahaifinka ya taso daga Garko bai tsaya ba sai Kwaton Ƙarfe. Duk kana tare da shi. Ya je Kwaton Ƙarfe ya ta diga, kana nan a bayan shi. Ina diga ya ga wata tana sai da kune, ce ina son ki, aka yi aure sai aka haife ka. Ai tare da kuke tafiya da shi. Har Kwaton Ƙarfe kana tare da shi. Ba yanzu kana gane karatun. Ba'dukum ya ce shashinku li ba'din ga shashi. Aduwan su zama makiyan juna. Ga musulmi ga kafiri, fariqun fil janna, a to kaga ya gaba ya tabbata. Ga ka Qur'ani yanzu zalla, wanda ba Qur'anin ban ya ganka sai hakan. Ka ce assalamu alaikum, to wa alaikum salam, to nawa nawa. Dan wuta. Allah ya ce fa in ma ya'tiyannakum minni hudan. Idan kun zo duniya kuna zaune ran nan sai aka yi bakon annabi. Kuma ba za a yi bakon annabi daga wani wuri ba, daga cikin ku za a yi. Kuma wanda kuke so a ɗauko ba shi za a ɗauko, wanda Allah ke so ya ɗauka shi zai ɗauka. Ai haka yake a malami. Sai da malam wani ne ya faɗa, ai ni kawai zan saurare shi. Amma ba malam wani ne, ni ko wurin ma ba zan je ba. Fa in ma ya'tiyannakum minni hudan, idan wata shiriya ta daura zakkewa, amma ku lura da karatun, sai ce minni daga gare ni. Ka kula da karatun, sai ce minni daga gare ni, bai ce minna daga gare mu ba wurin bauta, ya ce a minni daga gare ni. Idan wani abu ya zo daidai na ibada, minni daga gare ni, minni nake so ka gane, harfi jarri, minni daga gare ni, hudan.
In dai shiriya ba daga Allah ba ne, bata ce, ba ta ma da kyau. Sai Allah ya ce famanittaba'a hudaya, wanda kan Qur'ani sai sake ce wanda ya bi shiriya. Famanittaba'a hudaya, wanda ya bi shiriya tawa, in dai shiriya ta ce ya bi, fala ya dullu, bai bata. Ka bi Qur'ani ka bata, ƙarya kake, ƙarya kake, ba Qur'ani ka bi ba. Fala ya dullu, Allah ya ce ba zai bata ba. Wala yashqa, ba zai wahala ba. Yanzu kai ka gani taimama ya kama ka san za ka yi, lokacin sallah ya kama ka san yadda za ka yi, addini ya kama ka ba za ka ta a Qur'ani za ka duba, Allah ya ce wuri kaza, baka da wahala. Kai wahala bai shafe ka ba. Shi wancan ne zai ce na ji Maliki ya ce, wannan ce eh, Ibnu Taymiyya ma ya ce a yi ta wahala da juna. In kana Qur'ani ka huta. In an ce wani ya ce, to ani ban san shi ba, annabi ne Ibnu Taymiyya? To Shehu Ahmad Tijjani faɗi annabi ne, jikan annabi ne, to an ce mu bi jikan dan ma ba a ce mu bi ba, balle jika. Yaya wani bo?
ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى.
Kala kala kala, ba na bare bari ba, ba na bare bari ba.
قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا.
Sannu sannu, jiya dai muka yi man, yau ma ga man, namiji da mace. Muna so mu gane karatun ne dalla-dalla. Ko wani ya same ka a jikin danga, ka sa ƙur'ani ya ɗaure shi ka yi tafiyarka. Ka ɗaure kafin ƙur'ani ya ɗaure kafiri, ka ce to alga ta malam sai da safe. Ne ba kai ka ɗaure shi ba, ƙur'ani yawwa, kai kana ɗaurewa ne? Ya ce wa man, namiji ko mace, ƙato ko ƙato, mai mulki ko mara mulki, mai kuɗi ko mara kuɗin, malam ko malum malum, a'a raba ya kau da kai. Ka dai san kau da kai. Alhaji Sani ko Alhaji Sani Musa Usman mai gwada zuwa, ka gaishe sosai, sai da ya zo kusa, Alhaji barka da na gaji, a lafiya lafiya, wallahi ina aiki ne. Ai ya gano ka gan shi ba ka son ganin shi ne kai haka. Da kana son gani daga zuwa sai ka Alhaji dan kwan lafiya, to ya gidan, ya iyali. To ka ji kau da kai, ka kau da kai ga Alqur'ani, ka kwana bakwai ba ka ba karatun Qur'ani, kuma kana claiming kai musulmi. In ka gama ana karatu kash, kaga yau sati na biyu ake na wallahi ban duk ai na ma na tsaya ne, za ka gane da ka tsaya. Wa man a'araba, wanda ya bijire an zikiri ga barin Qur'ani. Yan kwana mu tura zuwa ba fa manittaba'a hudaya minni, hudaya zikiri, shi kayansa yake magana, bai ce na annabi ba ne ba, inda ya ce maka wani hadisin annabi zaka bi. Wa man a'rada, wanda ya bijire ya kauda kai an zikiri ga barin zikiri na, zikirin lahi ko huwa alquran. Yace fa inna lahu, yana tare da shi ma'ishatan rayuwa bankan, kuncaccen rayuwa, ba zai gama lafiya ba, yana takure, ba zai rabu da duniya lafiya ba, balle je ya je can ya samu makwanci. Yan uwana, kuna jin ba mai kaya ke magana. In mara kaya zo yana wani zancen banza sai ka bar shi. Wa man a'rada an zikiri, wanda ya kau da kai ya bujire ga barin alqur'ani, fa inna lahu ma'ishatan, yana da rayuwa amma bankan na kunci tun daga nan. Wa nahshuruhu, za mu tada shi. Ku lura hakurin guda ɗaya, bai ce wa nahshuruhum ba, a'a, wa an laysa lil insani shi yake magana. Wa nahshuruhu, za mu taro shi, mu tada shi yawmal qiyamati, ranar tashin kiyama. A amma makaho zai tashi, kuma Allah zai ba shi dama ya yi magana. Kada zai ce rabbi ya Allah, ina son tambaye ka, Lima hasharta ni a amma duk me ka tada ni makaho? Da ya zo nan sai ce wa an kuntu basiran, da kuma a duniya ina da basira. In za ka ce ai makaho wannan na ido ko? Ai akwai wanda makaho ne mai imani. A'a, za a tada shi bai gani bai da basira, ta daɓe. Ya ce kuma da ina da basira a duniya, yaya Allah kai mun haka? Allah zai bashi.
قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى.
Ya ce to wato duk me aka tada kai makaho baka da basira, ka zamo ɗibgegge, shi kake tambaya, ai an san ka na aje. Ƙala Allah ce kazalika, haka ne, kana gani a duniya amma ka manta atatka ayatu na. Ka ji fa'il atatka ayatu na, ayoyin mu ai sun zo, qur'anin mu ya zo, wanda sai ta haka manta da ita. Pam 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 pam. Abubakar Tudun Wada, pam pam pam, magana taka an ba shi amsa. Ka iya karatun qur'ani? Bai iya. Waƙe ya iya, kuma ƙur'ani ba mai iyawa ka iya gwargwadon ka har a saka kabari. Da tilawa, da fassara, da faɗin baƙin, da aikin, ka yi iya gwargwadon ka, ƙarfinka kawai har a zo a saka a kabari. Duk ɗan adam bai zuwa kabari.
Sai dai a kai.
A to ka haka kawai ka dubu ba gama kamawa ake yi, duk da ya mutu sai an riƙe kama kar a je motsi, domin da ya motsi zubarwa za a yi a guje. Wa kazalikal yau, haka ne yau tumsa za a ɗaura manta ka cikin wutan jahannama.
وكذلك نجزي من أسرف ولم يؤمن بآيات ربه ولعذاب الآخرة أشد وأبقى.
To yaya? Wa kazalika, haka yake, najazi za mu ɗaura sakan kawa man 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 asarafa, duk wanda ya barna. Kaji fa, man asarafa, duk wanda ya barna. Walan yu'min, bai ba da imani bi ayati, da ayoyin rabbihi, ubangijinsa ba. Menene ayoyin Allah?
Qur'ani.
Wala azabul akhirati, azaban ƙarshe. Duk wata azaban nan, ban da kuɗi, ban da wala kaza kaza, ba su iya da ni haƙori baya na ciwo, duka wannan minti ne, minti tirego ne. Wala azabul akhirati, azaban ƙarshe, Allah ya tsare mu da nan nan da na can. Ashaddu, ya fi tsanani, wa abqa, da wanzuwa. Ka lura da wa abqa, ga tsanani kuma abin continue ne, bai yankewa. Ashaddu ya fi tsanani, wa abqa kuma da wanzuwa, ba zai kare ba. To yanzu to ka bar Qur'ani, ba ka son ma jin maganarsa. In ka ga masu yin maganar ma ba ka fata Allah ne da kai kamar su, neman tsari kake da shi. Kuma in ka gama za ka yi sallah, Qur'anin za ka karanta danjan. In ka gama ka ce Qur'ani kawai ta bakinka, na ari bakinka ne. To sannan kuma in ka gama sai kuma ka zo ka karanta Alqur'ani. Ya kamata tun da ka ce kawai, to kada ka karanta. Kuma tare da baka iya karantawa, baka taba jin wani mahaddacin Qur'ani da ya ce ya kware Alqur'ani ba. Eh? To kai kuma da baka kware ba ma ana kira ka zo ka koya. Eh? Ka ji ka sa limami a gaba ba dama ka faɗi barnan da yake yi. Wan shamsu kai magana a shekararsa 15 nan muke a shan tare da shi. Wasa ma'u faɗa tana ƙoƙarin ɗaga ce.
A sha a sha.
Wai malam daga ina kake ne wai? Haka kawai ka zo ka tada mana hankali a unguwa, in ba za ka bi liman sallah ba ka bari.
Wallahi.
Kuma masallaci ɗaya ne a unguwa, kuma wannan yake yi. To ya za ka yi da shi? In ka juya ba kana kira, in ka yi ware ka kana ci, ba ka san irin mutanen ba ne. Amma wannan karatu a wurin malami ne na koya. Shi kuwa ilimi tekun ne.
Ka gama duk abin da kake a ilimi, kana sauka sai a ce ga tekun zaune. Shi ma tekun yana leƙa baya sai ga wani tekun. Yaya modi?
أفلم يهد لهم كم أهلكنا قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات لأولي النهى.
Na faɗi shi Muhammad Umar na faɗa. Na faɗi Muhammad Umar. Ko dai kai kawo ƙari ne? Ai na ce Muhammadu Umar ya ba da sadaka, Allah shi biya buƙata, Allah ya biya buƙata, in buƙata ta biyo a ƙaro.
Haka yi.
Ya ce afalam ya hadi lahum, shin bai bayyana ga mutanenka Muhammadu kam da yawa a halakana muka kashe qablahum kafin su mutanenka minal quruni, shekara ɗarurruka mun kashe mutane an mutu ba. Bari ka ji karatu. Ya ce naka mutanen yamshuna suna tafiya yanzu fi masakinin cikin gidajensu. Inda kake ce an buɗe gona saura ne, gonan kakanka ne, kabarin kakanka ne, gidajensu ne. Ba a gani a ƙauyen ku za ce an yi sabon fegi, sabon fegin bebeji, sabon fegin gimbi, sabon fegin izango. Aha, tsohon mazauni ne, kana tonawa sai ka ga rijiya, ko kana tonawa ka ga dutse nika yana zaune ƙato ba irin na yanzu ba. Ka ce jama'a ku zo ku ga abin mamaki. To dutsen nika ne ya fi tsayin wannan na jiya, ga faɗi, budurwa take tukawa take yi. Yanzu kai da mai angonku kan ba mai yi. Allah ya ce yamshuna kuna tafiya fi masakinihim cikin mazauninsu. Shi yasa Balarabe ya ce aina maskan ana taskun. Allah ya ce inna fi zalika cikin wancan la ayatin, ai akwai ayoyi ko, amma sai ce li'ulin nuha, li'ulun nuhi, ga masu ƙwaƙwalwa masu hankali za su gane.
ولولا كلمة سبقت من ربك لكان لزاما وأجل مسمى.
Wannan barna da ake yi a kashe mutane, a ci mutuncin zarafin jama'a, Allah ya ce walaula kalmatun, ba domin wata kalma sabakar kalman ta rigayi komai, mu kuma ba ma saba wa'adi, kuma kalman kuma min rabbika daga wajen Ubangijinka ne Muhammad, lakana lizaman, da kuma ya zama lizami an gama. Kana sabawa lahira, kana karya doka lahira kawai. To amma sai aka ce akwai wani jaka na tarin laifi, idan an tara an tara sai kuma a dako ko za ka tuba, kaga rahama ta samu. Idan ka tuba sai a jijjige a zubar, in kuma baka tuba ba har ya kai wa ajalin musamman lokacin naka rayuwar ta kare, sai ka tafi da jakanka. Na barka lafiya.
فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها
Wa min ana
ومن آناء الليل فسبح وأطراف النهار لعلك ترضى.
fasbir, annabi kai haƙuri, kai ma mai ɗauke da alqur'ani kai haƙuri. Ba wai fada ake tsoro ba, a'a, in ya fara yaushe zai kare.
Shi ne ai.
Kun ga dai PDP ta kullo faɗan nan gashi har yanzu karuwa take. Da PDP da APC duk ɗaya ne, duk jam'iyya ce ta Yahudu. Ba na PDP ba na APC, duk jam'iyya ce ta Yahudu, ba jam'iyyar Muhammadu Rasulullahi. Har ma ka zo kana wannan musulmi ne, wannan kana to musulmi ne da Qur'ani zai maka aiki? Dan iska kawai tace ce. Da PDP da APC da APGA da wani wane ne, a je su kawai jam'iyyar Yahudu ne kawai.
Allah kare mu da su.
Eh, ba ka gani idan ya ganin Yahudancin ya yi kankani sai ya ce ya canza sheka, ya koma inda Yahudanci ya fi ƙarfi. Kai kuma ya ka riƙa cewa ai mutum ne mai gaskiya, saboda an gutsara maka zakara. Fasbir ya Rasulullah, kai ma mai koyi da annabi kai haƙuri.
Alama ya na maganganun da ake bari bisa kan wannan riƙe littafi sai Allah da ya littafi. Amma kai baka da dama ka ba da labari. Kana zuwa an wasu Allah ba kuɗi ko kai gida ko ka kama haya mai kyau. Ina ga wannan ba fa sallah da mutu tashi ba ka gane ba. Ai mutanen ne, ai mutanen ne. Ba su yarda da annabi ba. To akwai annabin ma, akwai annabin muwadda, akwai annabin qawaidi, amma Qur'ani yana da annabi.
Babu. Babu. Tabbas.
Ka taba jin an zo da wani littafi aka ce ga littafin annabi Muhammadu? In ka gani ka kawo mana.
Sai dai Ƙur'ani.
Shi ma Qur'anin littafin Allah ne da annabi Muhammadu ya zo da shi.
Haka yi.
Amma ina maka magana ne a ce ga littafin da annabi ya rubuta. Yanzu muna da littafin Gumi, Aqidatu Sahiha, Raddul Azhani. Muna da littafi wanda Nasir Kabara ya kamar 500. Muna da na Adamu Ilori, ga maluma dai sun yi littattafai. Littafin da aka yi aka ce ta'alifi Muhammad Rasulullahi.
A babu shi.
Zai dai alabta ƙarya, qala ka shahara, qala ayatul lahi, qala Musa ne ba. Husaini, ya malam Husaini Badarawa yaƙi a wani sanadi. Qala wani Hassan Dogo bai yarda ba, qala isnadu Aisha, qala shi aka za a yi ta yi.
Kan jama'a.
Kuma a yi ta yi. Kuma ma ba a so ka fassara sunayen, kamar ka ce haddasa ne an dubbi, wato damo ya gaya maka. To ba dama ka fassara wannan babin da babu dubbin damo, sai ka ce an dubbi. Da ka ce da mutum wasaka wasaka ne wasaka. Ba a kun faɗa wai damo ne ya faɗa. Da inna lillahi an yi shekar ta gajiri giri.
Wallahi.
Ka san na ja wani limamin Tudun Wada na fasara malam nasa na baya na sai su kule ni sai liman wasaka za ka jawo ka jawo shi to akan lokacin ko mu kafiran abin ne. Amma ya kata mu imanuna in mun je ja da mun ji wani ba daidai ba ranar zai ce an Ibnu Dinari dan kuɗi ya ce an sa ka, an sa ka. Don kuɗin mai tsami yana gefe, to ni ba na magana da shi tun da ban zuwa gidan shi kwaɗayi ina gefe sai dube ni haka kuma yau jin haushi kuma to ban neman shi gaisa ma ni ba na yi. Wani zan ce an Ibnu Dinari dan dinari ya ce ba sa sai akan magana. Shi liman ya san ƙarya ce. In muka keɓe zaune ci wa ya sa ka ba dai sun ce za su yi ba. Kuma yana da gaskiya. Da ka gaya masu gaskiya su ma da Abubakar Tudun Wada sai a watse maka. Ya ce wani ya ƙi ba a wani a kai kar ka sake zuwa wurin shi. Kai ka ji addini daga an dubbin daga damo. Me ya haɗa ka da damo in ba dai a faranti ba?
A to.
Ya ce fasbir kai haƙuri. Ka ina son wurin nan kuwa. Za ka bari mu bari juma'a ko lokaci ya bai ba?
A lokaci ya yi.
Ka bari juma'a mu zo mu yi. Akwai saura? To.
Za mu saura 20, saura 20. Lokaci ya yi.
Ya ce to fasbir ka yi haƙuri alama ya kuluna bisa abin da suke faɗi. Wasabbi ka yi tasbihi, sabbih isma rabbikal a'la. Sai ce sabbih ka yi tasbihi Muhammad bihamdi da gode ma rabbika Ubangijinka mai renonka. Qabla tulu'i shamsi kafin rana ta hudo kai sallah. Wani sallah ake yi kafin rana ya hudo? Qabla tulu'i shamsi. Sai ce kuma akwai wani sallah wa qabla gurubiya kafin rana ta ɓoye akwai wani sallah.
La'asar ce. La'asar ce. La'asar ce.
Ayatullahi ruhullahi asadullahi saifullahi.
Haka yi.
Da shi kadai. Baka ji ya ce la'asar wani ya ce magariba. Wa qabla gurubiha kafin ta ɓoye aka ce ba ba'da gurubiha ba.
La'asar ce. Eh, la'asar ce.
La'asar ce. To yanzu ka dawo daidai ke. Domin ita magariba sai ranar ta ɓoye. Shi yasa aka kira ta magrib. Wa min ana illaili yankin dare kuma. Allah Allah Allah.
Fasabbih, shi ma ka yi sallah. Ka ce baka ji magaruba da isha'i ba. Wa a tarafan nahari, akwai wasu kuma suna gefen dare da rana. Sallolin wanne ne suke gefen dare da rana?
Magariba da isha'i.
Na gode maka. Alƙur'ani wa yayin littafi ya ce la'allaka, watakila, tarda, za ka yarda ko za a yarda da kai. Ashe sallolin cikin littafinsa yake, kuma yana magana da masu littafin ne. Shi ƙur'ani yana kiran amanu ne. Kai da ba amanu ba, kai ba ruwanka da shi. Ba ruwanka da shi, bai shafe ka ba. Mu amanun ka bar mu da kayan mu. Duk da haka za mu tsaya, in Allah ya kai mu juma'a da rai da lafiya, sai mu tashi fasbir ala ma yaquluna ne mu sauran ayoyi. Maka kai mana addu'a.
ربنا تقبل